Kowa aikin na yake yi ta inda zai minana, ta inda zai mulmulawa ya shiga aljanna. Ina roƙo Allah ta'ala ya samu aljanna. Na'am, muna iya abin nan ko? Na'am. Kamar yadda muka ce, shi wannan shine babi na farko ko? Shehu Usman ya ce babu halqi shar, babin yin aski, a cire gashi gaba ɗaya. Ya ce wa mimma ahadasu fi babi halqi shar. Shehu Usman ya ce yana daga cikin abin da suka kirkira game da yin aski, halqu sha'ar ras, ka cire askin gashin kai gaba ɗaya. Huwa bid'atul makruha, bid'a ce da aka kyamata. In lam yakun thamma al-iwad, idan ya kasance wurin yin wannan abu babu wani amfani, babu wata illa da tassa za a yi wannan, to akan haka to wannan bai halatta mutum ya yi aski ba. Wa illa fa zahirul mazhabu jawazu, in ba haka ba zahirin mazhaba ya halatta ai. To na'am, bari mu ci gaba. Na'am, sai muka yi magana cewa Shehu Usman ya kawo cikin Ihya Sunna feji na 156 ko, Alƙadi Ababakar yake cewa gashin kai, me yake cewa? Alƙadi Ababakar yake cewa asharu fil ra'si zina, gashi akan ɗan adam ƙawa ce, wa tarku sunna, barin gashin nan ga kai sunna ce, wa halquhu bid'atun wa halatul mazmuma, ka cire aski kai ƙwaryar molo, gare mu da muke cewa jagus tata, ka cire gashin kanka gaba ɗaya. Alƙadar Abubakar yake cewa wannan abin zargi ne, domin ana son ka tara sura, har ma ana yin kitso, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kitso, sallallahu fidaka abi wa ummi ya rasulullah, manzon Allah yana kitso. Idan har manzon Allah ya yi kitso, wani ya yi kitso abin zargi ne, amma sai mu koma mu ko al'ada al-muhkama. Idan ka yi kitso, wa kake koyi da shi? Ka yi koyi da wani sahabi ne? Ka yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? A ko ka yi koyi da mawaki ne? Ko ka yi koyi da ɗan ƙwallo ne? Domin yub'asu kullu abdan ala ma mata alaihi, duk abin da kan mutu akan shi za a tayar da kai. Manzo Allah kuma yake cewa almar'u ma addini halili, mutum na kan addinin dan uwansa. Wani malami yake cewa man asha ala shay'in mata fihi wa bu'isa fihi, duk wanda ya rayu yana yin abu zai mutu akan wannan abu, kuma za a tayar da shi ranar alkiyama akai ne. Idan kai ɗalibin ilimi kake, kana son ɗaliban ilimi, za ka mutu da son harkar karatu kuma da ɗabi'u irin ɗaliban ilimi, kuma za a tayar da kai. Da Allah yanzu ranar alkiyama kana lalabowa ka juya ka ga Shehu Abdullahi, ka ga mai wannan littafi Shehu Usmanu, ni kake fata? Ana fatan wani abin ƙwarai ko? Kana juya can sai ka haɗu da Ababakar ga ya can gehe, ka haɗu da Umar, ka haɗu da Usman, ka haɗu da Ali bin Abi Talib, ka haɗu da Hassan wa Hussein, ga Fatima can shugaban matan aljanna. Kai ka san an yi wallahi. Da ka haɗu da Fatima, ga Hassan, ga Hussein, ga shugaban samarin aljanna Alhassan wa Hussein, Allah ka haɗa mu da su aljanna. Sannan kuma ga mahaifiyarsu Fatima, ga babansu Ali bin Abi Talib, Allah ta'ala ya haɗa mu da su aljanna baki ɗaya. To wannan kenan, mun ji Shehu Usman yana cewa jagus tata ba a son a yi aski gaba ɗaya, amma ya halatta ka tara sura, amma ka gyara ta, ka aba sura ka kazan kazan. Malam Fad, in za a tara sura, a tara sura a gyara ta. Amma mun tsakani da Allah 99.5 in sun gane ka tsarin sura, kar makalla mi suwa ganin mutum, ana ganin ka da kirki, za a gane ka wani mutumin banza ne kawai. To sai ka ƙoƙari ka je da yadda al'adar mu take. Allah ya datar da mu. Shehu Usman yake cewa min zalika, daga cikin wannan kuma alqas'u, abin da ake cewa alqas'u za mu yi magana. Wa huwa an yatruka bi nasiyati sha'ran wa laysa fi ra'si gairu, ya kasance ƙaramin yaro haka suke yi da, sai abin mai tukkuwa nan, ya ka mai tukkuwa ga kai sashi duk sai a cire. Ana yaban mai tukkuwa nan, wasu ana musu uku, a bar wannan ɗaya, a bar wannan biyu, a sa wata tsakiya, ko a bar wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya. Za mu ga buzaye suna yin wannan ko wannan baƙaƙen buzayen za mu ga suna yin wannan, har yanzu suna wa yaransu wannan. To wannan haramun ne, domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aka tambayan Nafi game da alqas'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an alqas'u, yayi hani game da qas'u. Sai aka tambaye Nafi me ake ce ma qas'u, sai ce ya tambaye Abdullahi dan Umar me ake ce ma qas'u. Shine yake cewa an ya haluka ba'dur ra'su sabi wa yatruka ba'd, shine ƙaramin yaro a samu sashen kai ne a aske a bar wani sashi. Akan wannan kenan masu yin aski su karkare wannan haramun ne, masu yin aski balatoli haramun ne, masu aski su karkare gaba ko a bar tukkuwa gaba. Me aka ce ne wannan? Shi ya bobi shek mi suna punk ko wanda za a yi punk haramun ne. Wanga da za a yi kaloli kaloli na mi sunan su, a wan kalolin su da Allah. Akwai wanda ake zabo, a yi aski zabo haramun ne. Sai wane? Ok, akwai wanda ake ce magareji kuma? Akwai afro, akwai gareji, duk dai sunan da aka yi musu, wanda za a rage gashi a cire wani sashi a bar wani sashi, haramun ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake shine ko ka bar gashin kan gaba ɗaya ko ka cire shi gaba ɗaya. Wannan afro bayan Allah samari ba a yi. Ka iya tuni cewa wallahi tallahi baka da tabbacin askin na an ƙare ma shi, kana sake koma a ma wani. Yana yiwa lokacin da aka yi ma askin nan ka to ka saba ma Allah, kuma ƙarshen rayuwarka kenan. Kana tunanin ka mutu ka haɗu da mala'iku, ka alhali ka saba ma Allah, ya kai ka tunanin in ka haɗu da su cikin kabari? Bayan Allah ba mu da tabbacin mutuwa, ba mu da tabbacin yau ko gobe za mu mutu. Domin mi ba mitin da Allah bai gaya ma ga lokacin da za ka mutuwa. Duk abin da aka ce masa saɓon Allah ne, kai ƙoƙari ka nisance shi. Kar ka ce to I'm using my time, you know, I'm kids, I'm young. Babu, ko da kai kid ne, ƙaramin yaro, wallahi in lokaci yayi mala'iki wuciya zai kai, babu ruwanka. Dan ɗa nawa na kuka ga an haihe shi, mahaifiya ta ta rasu ta bar shi? Allah babu ruwa ne, in ya tashi cikin hikima ta zai yadda ya ga dama. Mutum nawa na kaga an haihe shi yana ƙarami, mahaifiya ta sai da ta haihe shi ta fara bashi nono ta rasu, mahaifin nashi ya rasu a bashi shi ɗai. To kai har ka samu dama za ka biya kuɗi a tai ka ba da kuɗinka kuma a saba ma Allah. Ka iya gane cewa duk kuɗin da ka cira naka ka samo ka basuwa, ko da halak ne ka ce aka yi ma wannan aski, wallahi Allah subhanahu wataala sai ya la'ane ka. To samari, duk yadda muke son yin askin nan, don Allah, don Allah, don Allah mu daina. In wanda an kai can baya a bashi kawai, ya riga ya wuce. Tun da mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Shehu Usmanu ma ƙasa Hausa ya san muna yi. Shehu Usmanu ya kawo cewa haramun ne, bid'a ce haramtacciya yin wannan aski. To bayan Allah ya kamata mu ƙoƙari mu nisanta. Da ƙananan yara ake wa, to ina ga ƙaramin yaro an ce haramun ne, ina gare ka babba? To bayan Allah ya kamata duk wani aski a karkare a bar shi, ka tara su ka kawai, ko kuma aski za ka yi, ka yi askin ta gaba ɗaya. In tara ta za ka yi, a kashe mata kuɗi a tara ta, wannan babu komai. Amma dai ka a kware wani sashe a ƙyale wani sashe. In an yi abin da an kai an riga an wuce. To daga yanzu don Allah, bayan Allah mu gyara. Duk wanda ya san yana da wannan aski ya gyara, don wallahi baka da tabbacin kana kai gobe. Kuma in ni zai ma wanka, wallahi ba a gyara ma askin nan, haka nan za a saka. Kuma wallahi mala'iku katta musu ka saba ma Allah, ka san ba kyau. Domin wa'annan mala'ikun masu yi maka tambaya ba ƙanan mahaifanka ba ne. Wa'annan mala'ikun da za a yi ma tambaya ba surukanka ba ne, balle su ji kunyarka. Wa'annan mala'ikun da za ka haɗuwa da su su yi ma tambaya ba bashi ka ba su ba, balle su ji nauyinka. Wayannan mala'ikun da za su yi ma tambaya ba wani abu za ka je da shi ba wanda za ka ba su su amsa. Wayannan mala'ikun ba su amsa cin hanci. Wayannan mala'ikun gilazun ne, shidadun ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ka'idar su ba su saba ma Allah, suna kiɗa ka suna jin daɗi. In Allah ya ce ga abin da za a yi, shi za su yi, domin shi a jin daɗin su. To bayan Allah samari, wannan matsala ta mu ce, shi yasa ni tsaya wannan gaba ina bayani sosai. Don Allah wannan askin mu bashi. Kada ka ce wai a don wane, a'a, ba don Hashimu za ka bari ba. Hashimu ba kowa ba ne. Kai da ma kila kana yin askin nan, a wurin Allah kila ka yi Hashimu tsoron Allah, a wurin kila ma ka yi Hashimu martaba ga Allah subhanahu wataala. Wallahi da yawa waɗanda suke saurari na cikin masallaci da waɗanda suke baya, na rantse da Allah da yawa akwai wanda sun fi kima gurin Allah sama gare ni. To kakka yi tunanin kila Hashim wani saint ne, wani mala'iki ne da makamantansu. A'a, babu wannan. Allah ta'ala ya samu dace. To mun ji dai abin da Shehu Usman ya ce, wannan pop da balaturi, don Allah mu ƙoƙari mu bashi. Bayan Shehu Usman ya waɗi ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shehu Usman ya ci gaba da cewa wa kazalika shaqqur ra'si hadha, haka kuma menene, a raba gashi, a yanki wannan a ƙyale wannan, a'a bai kamata ba. Kamar dai bayanin da mun ka ɗauka mun kai yana da alaka da wancan ɗazu. Wancan za a ɗan ba wannan ko wannan kuma a rabawa za a yi, a yi askin wannan a ƙyale wannan, kamar irin wanda an ka ce pop, mallam pop na an ka ce ko punk, punk. Mai haƙuri da Allah, ka san mallam ba ƴan boko muke ba, sai kun mallam sai ayi haƙuri. Allah sira, Allah ya sa mu dace. Wa hadha huwa bid'atul makruha. Ibn Usman ya ce yin wannan aski bid'a ce makaruhiya.
Sannan abin haushi sai kaga uba yana kallon ɗan shi zai yi. Kuma wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaye kuke, kuma za a tambaye ku akan abin da an ka ba ku kiyo. To bayan Allah mu ƙoƙari don Allah mu kiyaye, mu hana ƴaƴanmu. In ka gani ka waɗa mai, dole sai ka cire shi. Ta ya ma za a yi yaro ya san abin da ya saba ma kai za ka hana shi har ya je ya tayo shi? Wallahi ba zai shiga gida ba. Allah ya sa mu aljanna. Wa min al ulama man jawazahu, akwai wanda ma suka ce ai ya halatta. Wa qasahu ala halqil hajj, wa sai suka ce jagu da za a yi kwata-kwata, suka ce ya halatta domin me? Sun kai kiyasi ne da lokacin aikin hajji. Lokacin aikin hajji ba ana yi ba? Me yafi lokacin aikin hajji? Ai total yayi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya inganta, aka cewa manzo Allah me yafi wurin aikin hajji? Sai ke cewa wanda za su yi aski gaba ɗaya. Suka ce sai me kuma? Ya ce manzo Allah har da masu ragewa. Manzo Allah ya ce masu yin aski gaba ɗaya, har da masu ragewa. Na uku manzo Allah ya ce har da masu ragewa. To kaga tun da fifikon masu aski can yayi, shi yasa shi Usman ya ce bid'a ce in ba aikin hajji ba ka yi. Dan shi ka nuna cewa ba su ma son yi, amma yanzu manzo Allah ya gwada musu son aka yi ayi askin gaba ɗaya. Wanda yayi ƙwaryan molo yayi aski gaba ɗaya yafi wanda ya kace gashin shi kaɗan. Ilimin fahimta, yafi wanda ya rage. Shi yasa sai suka yi kiyasi suka ce to ya halatta tunda an yi aikin hajji, ko ba lokacin ba aikin hajji ba, ya halatta. Wa innahu sha'ru zunub, suka ce ai wancan gashin kaina na zunubi an ka sauke. To fa bagi ya kamata zawalu, a gusar da wannan aski. Qultu, Shehu Usman sai ce sai ni ce, yanzu ya kawo ra'ayin wasu malamai, mi an ra'ayi ne game da wannan? Wasawabu tarku zalika, binda addaidai shine kada kai jagu stata. Abinda addaidai, Shehu Usman ya ce kada ku yi ƙaryan molo. Abinda addaidai shine kada kai askin gashin kanka gaba ɗaya, ka ɗan raga shi duk da an ka zuwa ɗan ban ma gashin kanka. Shehu Usman ya ce wannan shine yafi. Kuma wannan ina ganin samarin mu za su yi jin daɗin wannan fatawa, ko ba haka ba? Yana da wahala kaga yanzu an wa mutum ƙwaryan molo, ai mai total in ba dattijo ba. To Shehu Usman yana ganin shi ra'ayin Shehu Usmanu bid'a ta ai ma total. To gaskiya ko ni ina da ra'ayin, ban ce bid'a ta ba, amma dai ni ina da ra'ayi in dai ba lahiya mutum bai raba, ƙara dan tara gashin na dan bashi ko. Amma in ka je an yi ma total babu komi. Amma Shehu Usman ya ce bid'a ta, ilimin fahimta. To Shehu Usman na da ra'ayin ba a jagu stata, ba a ƙwaryan molo, a yi aski gaba ɗaya. Kaga 'yan samari na ji su ce na wannan masaba ta Shehu Usmanu ta yi daidai, ko da yawa samari za su ce wannan masaba ta Shehu Usmanu ta yi musu daidai. Don me? Domin abin da ba su so ne ko dama. Allah ya datar da mu. Li'annahu bid'a, domin bid'a ce. Wal khairu kulluhu fi ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usman yake cewa alkhairi shine gaba ɗaya ne bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ba a sauraron kowa. Duk lokacin da aka ce manzon Allah ya ce, ajiwa ake. Akwai wata magana da wani mawaƙi ke, ku tuno mini ita. Ta ta kawai. Duk wani zance aje shi aka yi in ga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce manzon Allah ya ce, kai haƙuri ra'ayinka ka aje. Da an ce ma manzon Allah ya ce, ka ji cewa yanzu babu wata magana wadda ta cancanci wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, halqu sha'a asharib, a cire nan gashin baki gaba ɗaya. Wannan kuma muna yi ne gaskiya, ba a son cire wanga gaba ɗaya ne, shi ma rage shi akai. Wannan rage shi akai. Ba mun kawo hadisi ba, manzo Allah yake cewa ku saba ma Yahuda, ku tara gashin geme, wannan gashin baki aimi a rage shi. To mu yi ƙoƙari a tara, babu komai a gane ka. Mun yi wannan magana ko? Tara gashi ba shi ka nuna cewa wai kai ka tsuwa ba. Tara geme ba shi ka nuna cewa baka kuɗi ba. Tara geme ba shi ka nuna in ka zo da ɗaya yaniyar ce ba ta son ka ba. Da yawa yanzu masu yi son masu geme, masu ɗan sabos, you know? Da ya ta ɗan gane shi da ɗan sabos ɗin shi kawai ya ɗan gyara shi. Kalli mallam a gani. Shi yasa irin mallam da ya zo kace sinati za ka yi, an ce ma ita zai kawai. A ce tana ɗan son yino mai ɗan sabon saka. Da yawa za ka ji suna cewa haka. Da ɗan mai ɗan sabon saka ka gyara abinka, no problem. Ka gyara ka ɗo wanka, kada ka yi to ƙazami. Allah ya datar da mu. Domin wurin neman aure fa babu inda aka kudu wurin neman aure. Ka buɗe idonka saurayi. Wallahi ka je ka biɗi wanda ka san, afwan.
Ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tunkihul mar'atu lil arba ko wali maliha wali hasabiha wali maliha wali hasabiha ko wali diniha. Haka dai manzo Allah ƙarshe ce wali diniha ko fasfar bi zata dini taribat yadaka. Tunkihul mar'atu lil arba, mutane sukan auri mace don abubuwa guda huɗu. Na ɗaya wani limaliha wali hasabiha wali jimaliha wali diniha. Wani yana auren mace kawai don ɗiyar wani ce, wani yana auren mace don dukiyarta ko dukiyarsu, wani yana auren mace don kyawunta, wani yana auren mace don addininta. Sai manzo Allah ya ba da shawara, sai ce ka zaɓi ma'abuciya addini, ba za ka yi da ƙasa ne ba, hannunka zai sha ƙasa, ma'ana za ka samu riba. Larabawa sun ka ce ai hannunka ya sha ƙasa, ma'ana za ka samu riba. Amma me ita ma'abuciya addini za ka aje, ka ce ina buƙatar ma'abuciya addini, ba mai ilimi ɗaya ba, ma'abuciya addini mai kyau, ila mahaddaciya alƙur'ani, wadda ta ɗan iya boko, tana ɗan iya haɗa da turanci, kuma ga larabci, sannan kila ma in san samu na babanta na da kuɗi. Lokaci yayi ko? Kudan mun ce insha Allah za mu yi ƙoƙari a kiyaye gaba, bari mu yi sauri wannan ne sai mu yi sauri mu kai insha Allah. Na'am, Mishi Usman ya ce wa bid'atul muharrama ijma'an fi masabi Malik, masaba Imam Malik, aw makruhatin, ko wasu suka ce makaruhi ya ce. Wa min zalika halqul lihiya, daga cikin cire gashin gemi, haka ɗaya ka je ka kwashe gashin gemin ka baka da uzuri, shi ma Shehu Usman yake cewa wannan bid'a ce. Na'am, ina muke? Wal unfaqat, sannan da wannan shi aka ce mami suna ne, akwai wani suna da suka yi ma wannan, kawo cire ne ko me shi na aka ce ma kawo cire ne, eh, hana ƙarya. To suka ce hana ƙarya ake magana, wasu suka ce wannan gashi na nan ƙasa haɓa, wasu suka ce wannan gashi na ƙasa haɓa shi ma ba a cire shi, wasu suka ce a hana ƙarya ba a cire shi. In ka koma zaka ga malamai suna kawo sharhi ga wannan. Shine ma da yake cewa tsakanin nan da wannan, Shehu Usman ya ce shi yana ganin tsakanin wannan da wannan ne. Shi yasa suka gani in ka je a taima da shi haka, ka a cire wannan, a taima da shi lokaci guda. In za a yi sai dai a cire wannan kawai, ka a cire wannan gaba ɗaya, shi ma wannan ka a cire gaba ɗaya, sai a gyara su gaba ɗaya. Amma cire gashin geme kai ba force ba, cire gashin geme ba uzuri gare ka ba, haramun naka cire gashin gemin ka. Saurayi, ka tara gashin gemin ka, ka je ka nemi kuɗi. Wallahi ba a mace ba ta cewa ba ta son ka, da kaji an ce ba a son ka, wai gemin ka ko wurwura gare ka, kuɗi ya baka da. Yanzu ma na abu da kuwa gari da wurwura, wallahi da ya hesa kayan nan nashi, duk yare da ne ma tana so ne, ko ba ta so ne, tana so ne don kuɗi. Amma shi aje ma ba su masu so ne don kuɗi, a yana da masu so ne don Allah kawai, suna nan. In ma huɗu za mu yi lokaci guda, in kuma wani masu kuɗin mu na gaddama cewa mallam Abu yana da guda huɗu, ka to ka ba mu kuɗi jari naira miliyan 10 a sa mai, a kawo naira miliyan 5 a aurar da shi guda uku wa gani. Lahiya launi ina biɗo su don na san akwai su. Allah ya sa mu aljanna. Allah ya datar da mu. Duk mai kuɗin da zai je na iya kawo naira miliyan 15 ya kawo insha Allah. Jarin mallam Abu naira miliyan 10, miliyan 5 a yi aure. Wa bid'atul muharrama alal ma'ruf wa min zalika halqu ma tahta dhaqani. Na'am, mun ji ko ɗazu wacce mun ji maga a hana ƙarya ko malamai sun samu saɓani wannan cewa hana ƙarya makaruha, bid'a ce wadda aka kyamata. Wala ba'sa isti'malu dhalika litazayyun, amma babu komi sai ka ɗan gyara shi domin ƙawa. In za a yi ƙawa, ka ɗan gyara shi dai, you know, irin gyaran da dai za a san alhamdulillah an ɗan gyara shi ya tayi da wannan, wannan babu komi. Mun ji cewa ba a cire gashin gemi, ba a cire wannan, mun kasun ba muka ce mai ko hana ƙarya, shi ma ba a cire shi gaba ɗaya. Gashin wannan ba a cire shi gaba ɗaya. Gemi zaka bar gemin ka, zaka bar nan lahiya lau ya tayi. In zaka ɗan gyara, ka ɗan gyara, babu komi. Wannan ba a cire shi gaba ɗaya, gyarawa aka yi. Gemi ba a cire shi gaba ɗaya, barin gemi aka yi ya cika, sai ya kai zira'i sannan sai ka fara cutting ɗin shi. Da ya kai kamu ɗaya, afwan, da ya kai kamu ɗaya sai ka fara cirewa insha Allah. Sai mu yi haƙuri, wannan ne muka zo insha Allah a ƙarshen wannan karatu. Ko da ma mun yi magana in Allah so, ko da latti mun ka fara, za mu yi ƙoƙari mu yi saving ɗin time insha Allah. Amma duk sanda ka ga an dawo za a yi muhadara, kakka za a yi muhadara mun ɗan saba lokaci, mutum ya kama yadiyan mu. In mun ka aje lokaci, in mun yi gaskiya kila awa guda mun ka ce to za mu yi awa guda, za mu yi maintaining. Amma na kullum da muke sati sati, za mu yi ƙoƙari mu yi maintaining ɗin time da izinin Allah. Yadda ga Mallam Fahad na ana ƙara ɗalibai ne za su shigo ko sai a ba da karatu. To Mallam Fahad, ayi haƙuri, insha Allah za mu yi maintaining ɗin time ɗinku da izinin Allah. Muna ba tambaya ina ganin ko saboda lokaci ko. To muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar mu albarka.
Allah ya cika hannayenmu da arziki, ya cire mana son su. Allah ya amintar da mu tsoron mu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Allah, bayin Allah da ke ƙoƙarin taimakon addini, wanda muka sani da wanda mu sani ba, ya Ubangiji Allah ka taimake su su ma. Allah, wanda ke ƙoƙarin taimakon marayu su ma Allah ka taimake su. Allah, yadda ya haɗa mu haka, Allah ka haɗa mu aljanna baki ɗaya. Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Samarin mu masu son gina, Allah ka taimake su ya Allah. Wanda ke jarabawa, Allah ka ba su sa'a jarabawa su. Wanda sun ka ƙare, Allah ka ba su sa'a jarabawa ya Allah. Wanda annan suna fuskanta irin Ɗan Fodiyo, Allah ka ba su sa'a jarabawa. Ƴan kasuwan mu, Allah ya kawo musu kasuwa mai albarka. Masu sana'a hannu, Allah ya taimake su ya Ubangiji. Wannan gidan TV, Equity TV, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya wuce inda suke tsammani ya Allah. Allah ya gwada mana sun sai kattan motoci wanda su da kansu za su kama tahowa nan ya Ubangiji ya Allah. Allah ya amintar da mu tsoron mu. Allah ya cika hannayenmu da kuɗi, ya ce mana son su. Allah ya gwada mana duk wannan an cikin masallacin nan mun je aikin hajji tare ya Allah. Wayanda adda mata ɗaya suna son ƙarawa, ba su da abin ƙarawa, Allah ka hore musu ya Allah. Wa samarin da ke son su ƙara da wanda an masallaci da masu sauraron mu kafafen sadarwa da na wajen masallaci, Allah ka hore ma kowa. Ƴan mata su ma Allah ka hore musu maza masu tsoron Allah, masu karatu na Arabiya da na boko ya Ubangiji, kuma masu abin hannunsu ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan, daga ƙarshe da Allah mu yi haƙuri, ina mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna yin ta'aziyya ga mahaifiyar babban malaminmu, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Mahaifiya ta rasu jiya, in ban manta ba, jiya ina ganin ko shekaran jiya. Mahaifiyar shi shekaran jiya ta rasu, mahaifiyar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda kowa ya san yadda muke da alaƙa da shi ko. Allah ta'ala ya gafarta mata. Allah ta'ala ya gafarta ma mahaifiyar shi, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyautata mu mu kuma abin da ta bari na jikoki da 'ya'ya, Allah ka sa musu albarka. Shi kuma Malam Musa, Ubangiji Allah ka ba shi ikon cin wannan jarabawa, Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Mu da iyayenmu suke raye lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, a wannan gari namu birnin Sokoto, wannan masallaci na masallacin Galadima, kuma gaba ɗaya makarantar mu ta Sabilu Sunna, muna miƙa mata ka ta'aziyya rasuwar mahaifiyarka. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyautata mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.